An wayi gari ƙasar kafirai ta Amerika da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila sun yi haɗin gwiwa sun fara kai farmaki a ƙasar Iran. Wanda wannan farmaki da suka fara kaiwa, ko ba komi duk mai hankali ya san tsokanar faɗa ce, domin su waɗancan ba sa cin abinci sai ana zubar da jini, sana'arsu tana kan jini ne, haka kullum so suke yi su nemo wani abin da duniya za ta hargitse. Da wannan muke yin addu'a, ƙasar Amerika Allah ya karya ta, ƙasar Isra'ila Allah ya ruguza ta. Allah muke roƙo azza wa jalla ya shafe Isra'ila a bayan ƙasa. Waɗannan Yahudawa yadda suke kashe al'umman musulmi, Allah ya musu kisa irin na Adawa. Muna roƙon Allah ya ba Iran nasara a kansu. Allah ka sa wannan faɗa da suka toni ƙasar Iran, Allah ka sa ƙarshen su ne ya zo. Muna roƙon Allah ya sa ƙarshen su ne ya zo. Muna roƙon Allah ya ba ƙasar Iran nasara akan ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika. Babu ko shakka ya zama wajibi ga kowane musulmi ya taya ƙasar Iran addu'a, domin ita ce kusa gare mu, ko da muna da saɓani irin na fahimta. Jama'a, muna gane wannan ko? Fahimtar su daban, tamu daban. Har gobe duk wanda muka ji a ƙasarsa ana zagin Abubakar da Umar, wannan mutum baya mutunci a wurinmu, kuma baya daraja a wurinmu. Amma ma dama ya jingina kansa da musulunci, ya ce shi musulmi ne, kai tsaye ba za mu kore shi a musuluncin nan ba. Za mu bar shi dai ko da hawan feda ya riƙa yi, ya dai ɗan zauna a ciki. Jama'a, muna gane wannan? Amma ba ma jin daɗi idan wani ya fito ya aibata Abubakar ko ya aibata Umar ko ya ci mutuncin matar manzon Allah. Don mu a addinin mu, bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba mai daraja kamar Abubakar, ba mai daraja kamar Umar. Taɓa mutuncin su yana taɓa zuciyarmu. To shi yasa za a ga muna kausasa harshe a kansu a duk lokacin da kunnen mu ya ji sun yi wani ba daidai ba. Amma a lokacin da aka ce yau faɗa ake tsakanin Amerika da Iran, idan ya kama mu ɗau makami mu taimaka, za mu taimaka wa ƙasar Iran a yaƙi Amerika. Jama'a, muna gane wannan? Kai ko faɗa aka ce ana yi tsakanin North Korea da Amerika, za mu taimaki North Korea. Dalili, su kafirai ne da ba su matsa mana ba. A zahiri kafirai ne da ba mu ji suna zagin addininmu ba. Ko ɗazu ina bibiya, ban san ingancin labarin ba, cewa shugaban ƙasar North Korea ya yi doka a ƙasarsa duk wanda aka samu ya zagi annabin musulmi yana da hukuncin kisa. To kaga wannan abu ne mai daɗi, alama ce ta ya san mutuncin kansa kuma ya san mutuncin waninsa. Jama'a, muna fahimtar wannan ko? So don haka muna roƙon Allah, wannan yaƙi da aka fara yi, addu'an mu shine Allah ya kawo ƙarshen yaƙin, dan ba ma fatan yaƙi. Eh, amma in yaƙin ya kaure, to Allah ka ba ƙasar Iran nasara akan ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika. Kuma a cikin wannan yaƙi da ake yi akwai abubuwa kamar guda biyu ko ka ce zuwa uku haka. Abu na farko, su Amerika su suka fara kai hari. Ko ba komi za ka goyi bayan mai gaskiya, don manzanmu Annabi Muhammad yana cewa albadi wa azlamu, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Duk lokacin da ake rigima, to wanda ya fara tsokana shine mafi zalunci. Duk lokacin da ake faɗa, wanda ya fara tsokanar faɗa shine mafi zalunci. Albadi'u azlamu, haka manzon Allah ya faɗi. To yanzu wane ne albadi'u? Su ne ƙasa Amerika. Ita Amerika tana so ta zauna a matsayin Allah, kowa a duniya yana bautar ta. Idan ka ce ba za ka bauta musu ba, za su yaƙe ka. Shi yasa waccan aya da aka karanta da Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, mun karanta ta a baya ko? Allah ya ce ku yi musu tattali. Kaga ranar tattali. Yawa, yanzu inda a ce Iran ba ta da komi, shikenan sai dai ta takaita da Allah ya isa. Da kaji namiji yana Allah ya isa, ai ta ɓaci. Ko ba haka ba? Yawa, ni kamar yadda na sha faɗa, taimakon da Allah ya bana cikin waɗanda suke yanke ya za a yi. Amma a ce abubuwa na hannuna, makami mai linzami, da tuni na harba shi Isra'ila. Duniya ta daɗe bata tashi ba wallahi. Yadda dai Isra'ila ke kisan Falasɗinawa, ina da makami mai linzami, in na harba zai kai Isra'ila. Ina mai tabbatar maka zan sallama kowa. Idan duniya za ta kaure da yaƙi, wallahi sai na harba.
Sai na tabbatar duka Isra'ila sun mutu gaba ɗaya. Wa domin zamansa a gurin nan bala'i ne ga musulunci, bala'i ne ga al'umma. To kaji, wai ƙasa an sa doka a daina cewa Allah ya kashe Isra'ila. Bayan Allah ya kashe Isra'ila, mai kare su ma Allah ya kashe shi.
Amin.
Mai son su ma Allah ya kashe shi. Wanda ya ce ma a daina magana kai, shi ma Allah ya kashe shi. Aka ji tsiya kai, muna gaya mana ba 'ya'ya ba ne mu, bayi ne mu. Mu da bakinmu abin da ake wa 'yan uwanmu musulmi da Ramadan. Ka duba wata baiwa Allah ta fito da dabino ɗaya da ruwa kofi ɗaya, ta ce wallahi wannan shine abin da za ta buɗe baki da shi, ba ta da abin da za ta yi sahur a nan Gaza. Dabino ƙwara ɗaya da kuma ruwa kwaf ɗaya. Ka duba ka gani fa, me suka yi musu, me laifinsu? Kuma ba Isra'ila ke yaƙar Falasɗinawa ba fa, a'a, Amerika ce. Ko ka ƙi ko ka so, Amerika ce, domin Isra'ila tana rawa ne da baza Amerika. To duk wanda ya tsokani faɗa, ɗabi'atan Allah baya ba shi nasara. To yanzu dai Amerika ta yi tsokana, muna roƙon Allah ya sa ta tsokano wa kanta abin da zai ƙara da ita. Abu na biyu, Iran dai ta mai da martani ko tana kan mai da martani, ko yanzu ina kallo kayan aiki na ta sauka inda ya kamata. To a ci gaba da yi haka muke so. Wannan martani martani ne wanda ya dace. Idan da suna ji na, zan ce duk abin da kuke da shi na makami ku zazzage shi a duk wanda ya dagari hancinku, ku zazzage masa duka, ƙasar ta ƙone gaba ɗaya. Wato wanda ya zauna lafiya, ai idan ɗa ya ce uwar shi ba za ta yi bacci, shi ma ko gyangyaɗi ba yi. Ko ba haka ba? Mutum yana zaune lafiya yana azumi, ka kai mai hari. Akwai daidai a ciki? Akwai hankali? Idan ma suna neman sojojin taimako, duk ga muna za mu taimaka musu fi sabilillah. To kaji, muna da yawa, kuma duk abin da za a yi mana in mun dawo sai dai a yi, amma sai mun yi. To kaji, duk wanda Allah ya bashi dama zai yaƙi Isra'ila, ya yaƙe su. Maƙiya Allah ne na gaske. Yawwa, shi yasa nake so a ji wannan da kyau. Don haka martani da suka mayar martani ne mai kyau. Duk da na ga wasu na koke cewa martanin ya shafi ƙasashen Larabawa kamar ƙasar Qatar da ƙasar Saudiya da wasu ƙasashe, ko martanin ya shafe su. To muna madalla da aka kai wannan hari daidai a Saudiya, an kyauta. Domin ba da wurinka a yaƙi ɗan uwanka musulmi kafirci ne. Kafirci ne ka taimaka a yaƙi musulmi, ko da da kalma ne ko da shawara ka taimaka ka yaƙi musulmi, yin haka kafirci ne. Ba haramu ba ne, kafirci ne. Jama'a muna ganewa? Abin yana da haɗari, kuma duk wanda ya yi, ko da muna tare da shi a wurin aƙida, to ba mu tare da shi a zaluncinsa. Mun fahimci wannan jama'a? Ko da muna tare a aƙidance, to a wajen zaluncin da Saudiya take yi da lalacewa da Saudiya take yi wajen ba da fili da ba da dama Amerika su tara kayan yaƙi suna yaƙan ƙasashen musulmi, wannan ba daidai ba ne. Ƙasar Qatar su ma suna ba da wuri a yaƙi 'yan uwansu, wannan ba daidai ba ne. Ƙasar Bahrain su ma suna ba da wuri, suna ma ba da man fetur, suna ba da diesel, suna ba da abubuwa don a yaƙi, don duk wanda za a yaƙa a wannan tsakanin wane ne? Musulmi ne. Don haka Iran ba ta yi laifi ba a wannan gaba. Allah ya kira mu a cikin Alƙur'ani mu zama masu adalci ko da a kan karan kanmu ne, sannan mu yi wa wasu mu adalci. Bai yiwa ka kalli ƙasar Saudiya a wannan rigima da ake a matsayin ƙasar da aƙida ta haɗa ku, ka goyi bayanta, ka ƙyale Iran saboda aƙida ta saba, ba daidai ba ne. Saudiya dai ta san waye Amerika, ta san wace ce Isra'ila, ta san kafircinsu, ta san kuma abin da suke yi. So bai yiwuwa a haɗa kai da su ana kai hari ƙasashen musulmi, sannan mu mu lalace kuma mu goyi baya, wannan ba zai yiwu ba. Muna roƙon Allah ya tsare zuciyarmu daga goyon bayan wanda yake kan barna. Allah ya ba mu ikon goyon bayan abin da yake daidai. Idan Saudiya suna da rabon shiriya, Allah ya ba su iko su gyara. Kuma a wannan gaba mu fahimta, ba fa al'ummar Saudiya ba ne, shugabanninsu ne. Kamar yadda shugabannin Najeriya suka tashi za su yaƙi Nijar, kaga ra'ayinsu ne, mu ba ra'ayinmu ba ne. Ko ba haka ba? Kuma ba da yawunmu ba, Don haka ba muka yi ta kiraye-kiraye, malamai su tashi tsaye a shiga tsakani, kada a bari a yi wannan yaƙi. Domin da an fara yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, duk wanda ya faɗi ya mutu musulmi ne. Asara ce ga musulunci. Dukiyar da aka lalata ta musulmi ce. Domin yaƙin nan ba a Legas za a yi shi ba. Shi wanda ya nace a yaƙin, ai ba Legas za a yi ba, ko ba ta Legas za a bullo ba. Za a bullo ne ta Kebbi, za a bullo ne ta Sokoto, za a bullo ne ta wuraren Zamfara, Katsina da Kano da sauransu. To muna zaune lafiya da 'yan Nijar, 'yan uwanmu ne. Addini ya haɗa mu, har ma harshe ya haɗa mu, zamantakewa ta haɗa mu, kasuwanci ya haɗa mu, auratayya ta haɗa mu. Da ka kalli ɗan Nijar, ka kalli ɗan Najeriya, ka san mu da su tafiya ce guda ɗaya, ko da an samu sharrin Turawa sun zo sun raba. So don haka muka ce ba mu yarda da yaƙi tsakaninmu ba, kuma ba mu ga laifin da ƙasar Nijar suka yi mana ba don an yi juyin mulki a Nijar. Matsala ne da ya shafi Nijar da al'amarinsu na cikin gida. Allah ne ya ba su sojoji masu kishi, suka ga za a kashe al'umma, suka ɗan gyara tafiyar. Wannan matsala tasu ta cikin gida, wanda ba su samu haka ba suna fata Allah ya kwato su daga hannun azzalumai. To wa ke so ya zauna ƙarƙashin azzalumai maciya amana? Ai ta ihu a dawo mulkin demokuraɗiyya, sai an dawo demokuraɗiyya al'umma ta rasa tuwon da za ta ci, ta rasa ruwan da za ta sha, ta rasa inda za ta sa kanta da sunan demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya banza, demokuraɗiyya iska. Babu sharri irin wannan demokuraɗiyya. Daga 1999 zuwa yau, Allah kaɗai san ɗan adam da aka kashe a Najeriya. Ina baƙin cikin kashe mutane da ake yi, abin yana ɓata min rai. Ɗan adam a ƙasarsa dabba ta fi shi daraja. Wallahi an fi kashe mutane fiye da dabbobi a Najeriya ta arewa. Ɗan adam ya fi mutuwa. To wannan mulki ina ranar shi gare mu? Mu demokaradiyya ba ta mana rana ba, ba mu son ta, ba mu son masu yin ta, ba mu sha'awarta. To kuma muna haka sai ku tsoma ma yaƙi. Wanda ya ce a yaƙi ya ɗau bindiga tafi yaƙin shi inda daɗi. Ba tarihin yaƙi nan muke karantawa ba? Yaƙi akwai daɗi? Labarinsa ma ba daɗi, ni ma na ƙagara in wuce. Labarin yaƙi ma bai da daɗi, saboda yaƙi bala'i ne. Amma wani yana so ya cusa mu cikin me? Cikin yaƙi. A tura yaro mai suna Muhammad da yaro mai suna Ismail da yaro mai suna Musa wa Ahmad su je su yaƙi ‘'yan uwansu masu irin sunansu a ƙasar Nijar. Akwai haukan da ya kai wannan ne? Wai kawai saboda an yi juyin mulki sai ka ce garinka, ina ruwanka? Me yana ka ciki? Ka tsaya ka ji da ƙasarka da ka bar mutanenka da yunwa da talauci da bala'i da fatara. Tsaya ka ji da naka. To kaji, muna nan gida muna jin labari. Nijar ta ɗau saiti, ta ɗau haraba, ta kama hanya mai kyau. Mu abin da muke so ƙasa ta kyau, ko rigar wuta ƙasa, in dai za ka yi adalci muna maraba da kai. Yawwa, ba farar hula ba, ko hula auduga kasa, in dai azzalumi ne kai, to ba mu yi da kai. Ko ba haka ba? Ko hula auduga iyaka fari kenan ko? To wallahi ba mu son ka. Ai wa kam abadal ihsanu insanan. Da yawa kyautatawa ita ke mai da mutum ya zama bawa. Mu yanzu ka zo kana magana demokaradiyya, ai kallon mahaukaci muke maka ai. Saboda wani abu ne, mugun abu kake magana kenan. Demokaradiyya mugun abu ne wanda ake kashe mutane a cikinsa, ake barin su da talauci da yunwa. Mu abin da muka sani, experience ɗinmu da demokaradiyya ba mai kyau ba ne. Ko dai mu ba mu iya demokaradiyyar ba, ko kuma mu tamu baƙa ce, ko kuma 'yan demokaradiyyar namu ba su da mutunci. Cikin dai wannan a zaɓi guda. Amma mu demokaradiyya ba ta mana rana ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan ƙasa ba za mu gushe ba muna mata addu'a. Allah ka kawo mata mafita. Duk wanda yake da hannu a halin da muka shiga da yanayin da ƙasarmu ta shiga, muna roƙon Allah ya gaggawa kau da shi. Ko ba ku so a kau da shi? Magana ake ta gaskiya. Annabi ya ce, ya Allah, duk wanda ya tsananta wa al'ummata, ya Allah ka tsananta masa. Ai mu amin muke cewa ai annabi ya gama addu'a, ya Allah, duk wanda ya shugabanci al'ummata ya matsa mata.